من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعم تتقلب فيها ليل نهار. أحمده سبحانه وأشكره على فضله وخيره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، العزيز الجبار القوي القهار. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, muna gode wa Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya ba mu wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, yau wata na Muharram, wanda shi ne farkon wata na Musulunci, wanda muke halin alfahari da ita, mu kira ta New Year na Musulunci. Yau ranar Juma'a yana da kwana 10, ai, Muharram na da kwana 10, ya yi daidai da hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga ƙasar Makka zuwa ƙasar Madina, shekara 1400 da shekara 45. Ya yi daidai da miladiya in sahha, shi kuma yau wata na 7, Julai kenan, yana kwana 28, ya yi daidai da shekara 2022. Al'ummar musulmai, wannan rana babbar rana ne. Maganganu da dama ya yi yawa a kansa, aka yi wasu bauta wanda yake ba shi da asali cikin addininmu. Wasu mutane kuma daban suka saka wani abu ciki daban, suna yi abin da babu riba. A lokacin da abin da aka sa a yi ciki shine a bauta ma Allah bauta na godiya. Na a gode wa Allah ya kare musulmai zamanin Annabi Musa gabarin fitinan Fir'auna, sarkin zamaninsu. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fita Makka, ya zo ya tadda Yahudawa suna azumi idan wanga wata ya samu kwana 10 irin yau, sai su azumi. Ba musulmai ba ne, mabiyan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ne. Shi annabin Allah ya tambaye su, "Me yasa kuke wannan azumi?" Sai suka ce, "Muna wannan azumi ne sabida godiya zuwa ga Allah jalla jalaluhu, wanda kokarinsa ya kai ya karya dukkan wani sarauta wanda aka maida ta allantaka, har wasu suka bautaci wannan sarauta ya zama aikin banza." In ba ka ba, an jima shekara sama da 100, 200 ana bautan Fir'auna a matsayinsa Allah, bauta na musamman wanda Allah ya kamata a ba, amma an ɗauki ana ba Fir'auna alaihi la'natullah. To bisa kan haka, bayin Allah masu albarka, shi Allah ya aiko masa Annabi Musa. Annabin Allah Musa ya kiri Fir'auna zuwa ga Allah. Fir'auna ya ki ya bi Allah. To da ya ki ya bi Allah, shi Ubangijinmu Allah ya jarabce sa. Jarabta shine ya anin fitini masu bautan Allah, bayin Allah, ya halakar da su, ko ya kashe su, ko ya fitini duniyarsu. Shi Ubangiji Allah mai daraja Ya ki. To irin wannan rana ne Allah ya halakar da Fir'auna, ya sa mu Yahudawa in ya kai irin yau rana 10 ga wannan wata, irin wannan rana, she mu gode ma Allah da ya mana wannan baiwa na kashe Fir'auna da ainihin rayar da addinin Annabi Musa. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa Yahudawa, "Nahnu ahaqqu bi Musa minkum." Mu muka ainihin fi cancanta mu ainihin nuna soyayya bisa kan Annabi Musa sama da ku, don Annabi Musa dan uwana ne. Ba annabi ne, ni ba annabi. Wani zubi ma ya kira ya sa akhi Musa, dan uwana Musa. Shi annabi ya yi azumi. Da ya azumi, ya dace annabin Allah na shekara 9 da hijiransa. Shi ya ce ma sahabbansa, "La in ishtu al-qabila, idan sabon shekara ta iske mu, la asumanna at-tasi'ata wal ashra, aw kama qala alayhi salatu wassalam." Yace idan sabon shekara ta kai mu, zan yi azumin kwana 9 ga watan Muharram, jiya kenan. She in yi azumi kuma kwana 10 ga wannan yau kenan. To kaga wanga magana mai tsada da wannan bawan Allah ya yi, she Ubangijinmu Allah madaukacin sarki ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mai da wannan azumi ya zama abin yin mutanensa, ai al'ummarsa su mu. Ya ce babban abu ne, kar ku yi wasi da shi. Don yin wannan azumi yana sa Allah ya yafe maka laifinka da ya wuce cap shekara guda. Muddin ba dan adam ka cuta ba, tsakaninka da Allah duk dauda da aka samu, azumin Ashura yana tauye maka wannan laifi, ya wayi gari ma ba shi. To wannan bawan Allah Annabi Musa, labarinsa nake son in bayar gwargwado, don labarinsa ya yi yawa a cikin Alkur'ani. Ya kai shi da ainihin tsakaninsa, banda ma mutanensa, ya kai 60 da wani abu na labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam a Qur'ani. Bi ma'ana ba wani ba annabi da Allah ya yi labarinsa da yawa ya kai wannan ba annabi a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma labarai da ke cikin Qur'ani dukkansu sun zo ne don su faranta mana rai, kamar da Allah ke ce mana, "Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak She da ya ba shi katon mota, babban gida, ya kawo mata ya kara mai, ya ba shi abinci, amma ya zagi Allah. To ashe kai da za ka zo mutum, in za ka yi aikin Allah ne aka zarge ka, to ka ki haƙuri. Shi yasa ake ba mu kissosin Qur'ani don ya zama mana abin da zai canza. Bayin Allah, wannan bawan Allah Musa alaihi salatu wassalam, zuwansa duniya kurum ba wai ya zo da addini ba, ba ma san ba annabi ba ne. Tun bai zo duniya ba aka fara kiyayyarsa. Tun ba haifi Annabi Musa ba alaihi salatu wassalam, aka sa doka a nemo shi a kashe. Kuma ba su san shi ba, kuma ba ma ya zo ba, lokacin zuwan shi ma bai kai ba. Amma don an ce an same shi, sabida Annabi Musa kadai an kashe yara jarirai sama ga ainihin lissafi. In ka ce 10,000 ya fi, 20,000 ya fi, 50,000 ya fi, kan banza. Yuqattilu abna'ahum, yana kashe musu yara. Me laifinsu? Wa an ce cikinsu an samu da zai zo ya bata mai sarautar shi. To tunda an samu wannan, ya kamata shi ya fara ragargaza da wannan yaro tun ba same shi ba. A bisa kan haka, Ubangijinmu Allah madaukacin sarki yake faman nuna mana Annabi Musa bai zo duniya ba, shaida ya zo ya tadda ana neman shi ma a kashe. Shi yasa da aka haifo shi, mamansa ta shiga cikin halin ba daɗi, tana tsoro sosai. Tsoron ya kai inda ma ba ta haifi Annabi Musa ba da ya fi mata, don ba ta cikin kwanciyar hankali. Yaron ya iya bar a kashe ta, don me yasa aka haife shi a boye? Mai yasa ba su da labari? Ya kai a kashe kuma. Ga yaro ya zo. Shi yasa kuka irin na jarirai ma, umman nan ba ta son Annabi Musa ya yi, domin kada magulmata a cikin gari su je su ba ainihin sojoji labari a zo a kashe mata yaro. Shine Allah ya ce mata,
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Musu Allah, muka yi ma ainihin uwar Annabi Musa wahayi bayan ta haife shi, cewa ardi'i, shayar da shi mama. Bari Annabi Musa ya koshi, don zan aike shi gidan Fir'auna. Jariri, amma zai yi tafiya shi kadai ta wurin Fir'auna da ikon Allah. Umman ta yi mamaki, ya za a yi abin da na haife shi yanzu nan ya tashi ya je wurin Fir'auna, ya za a yi haka? Sa'an nan Allah ka kamanta Fir'aunan nike tsoro, yasa nike boye-boye, ka ce kuma za ka da shi wurin. Allah ya ce, eh, ina son Fir'auna ya duba shi, kaki ba shi. Sabida shi yake kashe mutane, amma na bari ya duba shi. Musa ya mare shi wurin karfin tuwo, ya kuma doki dalili ya kuma duka shi, inda ya yi imani bai jefa shi jahannama. Fitinan da ya shiga ciki kenan. Azaba da ya shiga ciki kenan. Menene babban abin da Allah zai yi? Inda ta gama, bayan bawan Allah ya tashi, an gama shayar da shi, ta ce ki gyara wani abu ana ce mai tabut, kamar irin wannan katako da aka kafa ake karban sabila da shi, to ciki ne aka sa wannan bawan Allah. Ciki ne aka ɗauki wannan bawan Allah aka saka ciki. Shi yasa me Allah zai yi? Allah ya ce mata, in kin gama saka shi, je ki yar shi cikin ruwa.
Da ta jefa Musa, she ga ruwa ya fara tafiya da shi. Kwale-kwalen da babu ainihin injin kuma babu direba. Kuma Allah ya ce za shi Musa ne. Haka kuwa aka yi. Ya yi tafiya sannan a hankali har ya je ya kai gidan Musa, Fir'auna. Ta dace ga Fir'auna dama gidansa na bakin ganga ne. Shi da matansa suna zaune ana shakatawa da sojojinsa. She ga ainihin adaka ya zo, da aka doko adakan ana kawo gaba daya, ana ajiye ma ainihin wanga bauyan Allah. Wani bauyan Allah, matan Fir'auna. Da ta gani yaron, Allah ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni. She ni Allah na jefa soyayyan Annabi Musa a cikin zuciyar matan Fir'auna. Mai iko ya fara nuna ikon takarsa. Ta so shi gaba daya. A lokacin da ta so shi, ana fidda jaririn, Fir'auna ya ce waye? Aka ce mutum. Ya ce ku duba namiji ne ku kashe. Da aka duba namiji ne, za a kashe. She matan Fir'auna ta ce,
لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Kai Fir'auna, ka taka birki. Wannan yaro kaka kashe shi. La taqtuluhu, kaka kashe shi. Kaka fara, kaka kashe. Don wanga yaro yanfa'ana, zai yi mana amfani, za mu yi riba. Yaron zai taimaka mana, za mu moru da yaro. Shi sa ya zama mana amfani. She ta ce, ki ne zai ma amfani, ni Fir'auna yaro bai min amfani. She ta sake ce masa, to ka ji ni nan. In bai yi maka amfani, to mun rike shi da. Ta ce, a ki ki rike shi da ba ni ba. Malamai suka ce wanga maganan banza da Fir'auna ya yi, shi ya kai shi jahannama. Shi yasa in kana gari, in abu ya fado, ka yi irin manyan Madina. Lokacin da aka aiki Mus'ab bin Umair zuwa ga Madina, ya je ya yi kira zuwa ga Allah, inda aka ce mai ba shi dama, shi ce, ya ku manya, ku zauna ku ji, maganan ya yi kyau, ku yi aiki da shi, in bai yi kyau ba, ku yar min magana na. To abinda bayun Allah na kwarai ke yi kenan. Shi Ubangijin Allah ya sakhara, ya yassare ma Fir'auna domin ya duba ainihin bawan Allah, annabin Allah, Annabi Musa. Shi ga shi ya fara duban Musa. Me zai faru? Allah ya nuna masa yaron da kake neman sa ka kashe nan, sabida shi ka kashe da yawa, kana zaune bisa kan kujeran kashi da nama da jini na jarirai don sarautanka. To wannan yaron nan yau na kawo shi gidanka, kuma ba ka yi ka kashe shi da iko na. Kuma zai ci arzikinka, ya kwana gidanka, a so shi garinka, ya fi kowa bayan sonka. Annabin Allah Musa yana yaro ya tun fara cin sarauta, domin an fara kiran shi diyan sarki. Kuma matan in kana son ta, she ka so diyan sarki, shine Annabi Musa. Me zai faru? Daga nan annabin Allah Musa ya fara kuka. Me, me, me? Ta ce, oh, yunwa na jin yaro. A kawo masa wanda za ta shayar da shi. Shi aka je aka cincimo mata waɗanda dama an tun kakkashe yaransu, shi yasa mamansu ruwa na ciki. Aka zo da kowane mace, Musa bai rikewa. Suka shiga cikin halin ba daɗi. Matan Fir'auna ta ce, wa zai samo mana wanda zai taimaka mana? Matan Fir'auna ta ce, wa zai taimaka mana da mace wanda za ta shayar da Annabi Musa?
Dama ƙanwan ko ƴar yayan Annabi Musa tana wuri, sai ta ce, na san wanda zai iya taimaka in ya so Musa ya samu mamma ya sha. Don umman nan tana shayar da kowa. Kai sai aka kawo umman Annabi Musa. Ya an ka kawo ta, tana zaune ga sojoji sun fito gidan Fir'auna, menene? Wai a kawo ki, ta shiga cikin halin ba daɗi. Shaka ce mata, kaki firgice, sarauniya ke neman ki, matan Fir'auna. Me na yi mata? Wani yaro ne da aka kawo shi, shi wannan yaron nan ya ki shan mamma, kuma diya yake ga ainihin wannan bauyan Allah matan Fir'auna. She tana neman mace da za ta shayar da ita. Shaka ce ki kowane abin da za a ba ki duka na yaro, she yaro ya sha mamman naki. Shi kenan. She umma aka doke ta, tana kai nawa a shediyanta kenan. Nan ta yadda da zancen Allah, dama ce na dawo da shi. Shi ne Allah ce mana,
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق.
She muka dawo da Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa ga mamansa, dazu dazu ta yar shi cikin ruwa. Yanzu yanzu kuma Allah ya sa yaron da ta haife shi take tsoron nan, za ta duba yaro, a kuma biya ta yaron da take duba kuma diyanta ne. Jalla jalaluhu. In Allah ya ce ya yi, ba wanda ya isa. Abin da ya sa musulmai muka gagara kenan. Duk wani kafiri da zai ce ya sa mana ido, karyansa. Don Allah na tare da musulmai. Don muna addu'a, don muna sallah, don muna ba da zakka, don muna azumi, don muna zuwa yin aikin haji. Shi sa kayi kadan ka fitini musulmai ko da gari ba gari su ba ne. Shi ya faru da Fir'auna, shi ya rikitar da Fir'auna. Bayan Allah, yanzu umman Annabi Musa da dazu dazu tana tsoron a kashe Musa, yanzu ita mon ke duban diyanta, ana biyanta. Can shaka ce mata, ki zauna gidan sarauta ki duba shi. Sai ta ce, a ina da miji, ina da yara, bai in bar gidana, in bata gidana, in gyara gidan wani. Shi yasa ya ta kawo shi, ina ba shi abinci. Umman Annabi Musa tana magana bisa kan diyanta kaman ba diyanta ba. Kukan ya koma farin ciki. Huwa adhaka wa abka. Shi ke sa mutum ya yi kuka, yanzu yanzu kuma ya sa mutum ya yi dariya. Ba wanda ke nan bai taɓa kuka ba, to wanda ya sa ka kuka sunan shi Allah. Ba wanda ke nan bai taɓa dariya ba, to wanda ya sa ka dariya sunan shi Allah. Gagara koyo, gagara misali. Sallama lamarin ka zuwa ga Allah, ka kare lafiya. Shi yasa daga nan, shi ta ce, shi dai a kawo yaro. To inda an kawo yaro, shi aka fidda ani injiniya. Ku je ku duba gidan umman nan, ya dace a ce diyan sarauniya na cikin gidan. Ka ce ka waye, in ba Allah za ka yi ba aiki wasu nan ka wawa. Yanzu an je an karya gidan umman Annabi Musa, wai bai dace Musa ya zauna ciki ba. Ashe yaron da zai kore shi kan sarauta ne shi ke mai hidiman nan. Aka gyara mata gida, aka yi mata gidan da a cikin garin Cairo a Egypt, a Misr, banda gidan sarautar Fir'auna ba gidan da ke da kyau yake gidan umman Annabi Musa. Domin tana duban Annabi Musa. Kuma saboda shi aka kashe thousands na jarirai. Yau gashi ya zo ya zama sarki. Shi yasa bayan Allah, duk wanda ya dogara da Allah nan, wallahi shi Allah fita da kunya. Kar ka taba dogara ga kowa, sallama lamarinka ka ba Allah. In ya so ka shiga aiki ka kai kiwiya, ka ga abin da Allah zai yi maka. In dai ka gaskata Allah, shi Allah ya gaskata ka. Al'ummar musulmai masu albarka, me zai faru? Kamar ana ce ma kowa ku duba man Annabi Musa, da bata yanka kauna ma, bukatar ta ya biya. Shi yasa kai ma kaka yanka kauna, bukatar ka ya Fir'auna ya zauna gidan Annabi Musa, ya ci abinci ya koshi, har ya cika shekaru 30 da wani abu, Fir'auna ke duban shi, ya biya mace.
Inda ya kosa ya kare, Annabi Musa na da ƙarfi sosai. Kowane ba annabi na da ƙarfin sama mutum na 40, wasu ka ce 10.
Shi yasa wata rana cikin kwanukan yawon Annabi Musa a ƙasar Misira, shi ya tadda mutum biyu na fada, Bakibtiye da dan Banu Isra'ila. Kibtiye mutanen Fir'auna kenan, Banu Isra'ila mutanen Annabi Musa. Shi Annabi Musa ya je rabawa, dama Bakibtiye su ne ɗan kasa, shi fara zage-zage, ya ce shi na buga, yana raba bai rabuwa. Annabi Musa ya ce ke ma ka jin magana. Hakan ga da ya mai na ashe bulo mutane 40 kenan. Ka ce za a yi kudu, naka ya faɗi ya mutu.
Oi, dama an taba shakkan shi, domin Fir'auna ya taba yana wasa da shi, ya kufsa ma Fir'auna mari lokacin yana yaro.
Fir'auna ce ka wannan fa ba yaro ba, jariri fa, amma ya sha shi da mari, ya ji zafin mari har cikin kashin awazunsa. Ya ce Fir'auna ba Musa ba yaro ne, wanda fa kawai shi zai zo kashe ni nan. To abin da ya sa harshen Annabi Musa ya bata kenan. Fir'auna ce shi na jarraba shi, don ya ce zai kashe, matan ta ce baka kashe jiya ba, ba ka kashe ba. Shi ce to a kawo garwashin wuta da kamar burodi a aje, in dan ya ɗauki abinci shi da ya kosa za kashe shi, amma ya ɗauki garwashin wuta to shi kenan. Malamai suka ce shi ya ɗauki garwashin wuta da ya saka bakinsa shi ko ne shi ya sa in yana magana harshensa akwai nauyi a kai. In ba kai da ka zauna da shi sosai ba, ba za ka ji maganarsa ka ji bayaninsa da kyau ba. Qur'an ya nuna maka gaba me ya faru. To shi yasa nan shi aka shiga neman shi, ya buga mutum ya kashe ya kai wala kaza aka yi mai. Sai ce ai na ga muku tun yana yaro sha ni gaba ba yaro ne, ƙarfin banza gare shi, ko shi zai bata min sarauta a nemo shi. Lokaci ya ba 30 baya za shi 40. Shi ɗan gidan Fir'auna suka gama Annabi Musa, lokacin ba annabi ba ne.
إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Innal mala'a, wala an zo da minti ka Musa, yanzu yanzu gurin ka kai an dace kamar a nemo ka a kashe. Shi sa fakhruj, gudu ka bar kasan Misra, inni laka, ni dai ina yi maka nasiha, ina maka wa'azi. Shi kenan.
فخرج منها خائفا يترقب. Annabi Musa fita yana mai tsoro, yana duba, domin Fir'auna ya ce ya yi, ya yi.
A mutumin da ya mai da kanshi Allah, ba mai tambayar shi, sai shi ne ya tambaya. Da Fir'auna ya fita za shi, yana ta yawatawa, yana abin da zai yi tsoron Musa da tsoron Fir'auna. Musa ya fita za shi, ya yi ababa masu dama sabida lokaci. Nan Annabi Musa fitansa har ya yi aure, har ya dawo, fita ɗan kaɗan ya ninka shekaru, har ya dawo a hanya zuwa Allah ya ce,
واصطنعتك لنفسي.
Dama ni Allah, ni na shirya ka kai Annabi Musa don ka yi mini aikin da sabida shi yasa na barka duniya. Fir'auna ya nuna shi ya gagara don na ba shi duniya, to je ka nuna masa duniyan ba nashi ba ne, wasu ke kai, ya zo ne riko kuma ya bar shi tafi. Ba rigima, lokaci ya kai in ma ya zama bawan Allah ya ci sarautar duniya da kiyama, ko ya ki zauren bawan Allah in bari ya mutu ya zo kiyama sa shi wuta. Nuna masa ni ne sarki gagara koyo, ba sarki bayana. Shikenan an ba annabi annabci kenan. Nan sha ya ce masa,
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Ku duba nan ya ce masa idhab bi sighatil mufrad, te kai kade zuwa ga wurin Fir'auna, don Fir'auna ya ƙetare gona da iri, ya wuce ainihin position mutane har ya shigo cikin gonan musu Allah. Ba ku karanta Nazi'at, yana ce ma duniya,
أنا ربكم الأعلى.
Ni Fir'auna ni ne Allahnku, Ubangijinku wanda yake maɗaukaki. In akwai wani Allah to Ya san za a haza mai aikin da ba zai iya hazawa ba shi da taimakon Allah. To magana na kenan zuwa ga almajirai iri na, in Allah ya baka ilimi na musulunci, ka san Allah ya haza maka kayan da ba ka iya hazawa shi Allah ya taimaka maka.
Shi yasa ka gudu ka nemi taimako wurin Allah, kamar da 'yan Kpandai kuka ɗauki limanci kuka ba malami na, in ba taimakon
Allah ba bai iya ba. Ba ƙaramin aiki.
Don da daman ku nan sun girme shi.
Amma ya zama shugabanci, ya zama liman, wanda ya bashi shine Allah. To bai iya yi shi ya nemi taimakon Allah.
Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam zai nemi taimakon Allah.
To wannan taimakon Allah nan dole ne mu duka. In dai malamci ne, almajirci ne, to ya kamata ka yi ƙoƙari, ka yi jan ido, ka yi fama, ka masa, ka koyi waɗanga ababa guda tara ne, ya zama maka abin fada ma Allah. Ka zamo malamin Allah, ka yi ma Allah aiki, ka mutu ka fita duniya, ka je kiyama kana malami, a hada ka da manzon Allah kana malami, ka shiga aljanna kana malami. Ababa ne guda tara. Kuma yana cikin Suratu Taha. Allah ya ce mana, wa ke magana? Annabi Musa zai nuna ma masu wa'azi, preachers, malamai, hanyar da za ku bi ku yi ma Allah aiki.
Farko ce, قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. Waɗanda ababa guda tara, duk malami da bai yi watsi da su ba har ya same su,
to ya kare lafiya duniya. Duk liman. Don ga uban limamai, annabin Allah Musa alaihi salatu wasalam, duniya duka tun da Allah ya halitta gaba ɗaya shine number 3 na daraja. Duniya duka.
Tun kan Annabi Adam har ƙarshen mutum da zai mutu, number 3 high ranking
shine Annabi Musa. Na farkon su shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya gagari kowa cikin halitta.
Na biyun su Annabi Ibrahim, Abul Anbiya
alaihi salatu wassalam. Na uku su Annabi Musa. To gashi da darajar shi, ku ji abin da zai ce.
Rabbi, ya kai Allah,
ishrah li sadri.
Aikin da ka canja yi, she ka wanke min zuciya na gabarin dauda,
gabarin karya, gabarin hasada, gabarin zalunci, gabarin zage-zage, gabarin maganan banza. Ishrah li sadri.
Domin ba ƙaramin aiki ba ne, akwai wahala. An cuce ni, an fitine ni, an dame ni.
Shi yasa ishrah li sadri. Kowane malami wannan ya kamata ya zama addu'a. Allah bai wanke zuciyanka ka zamo nashi ba, ba ka iyawa. To ka gani, abin da yasa na ce muku annabi ya gagari kowa.
Kowane ba annabi
ya roki Allah, Allah ka yi mini. Amma annabi shi bai roki Allah ba, Allah ya yi mai. Shi yasa Allah ya tambaye sa,
alam nashrah laka sadrak? Ya kai annabi, wanda na so ka na fi kowa, shin ni Allah ban wanke maka ba? Wadancan sun nemi ne Allah ya yi, shi bai nemi ba, an yi masa an gama.
Kaga darajar su Allahntaka ko? To shi yasa kai kuma malami yau dole ya kamata ka nemi.
Na biyu, al'ummar musulmai, ya ce ma Allah, wa yassir li amri. Allah, lamarina, ni karan kaina,
Allah ka yassare min lamarina. Allah, abin da zan ci in sha yi maka aiki, ka yassare mini. Neme shi tsakaninka da Allah, ya kai malam, ya kai liman.
Amma ka fara neman shi wurin masu kuɗi, ka faɗi. In ka fara bara, ka zube.
Kai da kai, alhaji da nan yayi haji, yaro ya fara samun kuɗi, ku kira shi, ina son mobile, ku kira shi sai min rago, ya zo sai min kaza.
To ka faɗi. Malantakanka ya Kuma ya baka abin da malantaka zai ci. Baka ba a gari, wane ne mai darajar liman? Amma kowa na nan yana aiki cikin garin Kpandai, gwamnati na biyansa. Wa ke biyan liman? Wa ke biyansa? Ba shi. Shi zai sai ma ya ce fi sabilillah. In an tara kuɗin kuma a kidaye, bai sani ba nawa ma ka samu. Kowa ya je ya ci mai kyau. Liman da mata na gida mai za su ci? Allah da ke sama su ne masani. Amma idan ka nemi taimako wurin Allah, kamar da Annabi Musa ya karantar da mu, almajirai mu bari kwadai, a nemi taimakon Allah, a tashi a yi aiki, a nemi hanyar nema, kuma kana rokan Allah kamar da Annabi Musa yake rokan Allah. Annabi Musa na wannan roka, ya duba dabbobi shekara 10, kuma zo na addu'a. Kai ka tashi sunan ka malam, she kai kibiya, she zama kan dogon kujera, to dole bara za ka yi. Kuma duk wanda za ka roke shi ya rena ka. Amma bari gaya muku, ya ku iyaye na masu albarka, mutum biyu a duniya, kowane daraja Allah ya baka sun fi ka. Ka lura ka ji, da 'yan boko, da masu kasuwanci, da masu manyan gonanmu, da alhazanmu, mutum biyu ba ka fin su har ka hadu da Allah, kowa ya kai. Na farko, iyayenka da suka haife ka, babanka da ummanka. In an cira ka president, ko da su suna watchman, sun fi ka daraja. Shi yasa ran da kake fitar kuɗi aljifinka kake ba babanka, yana karɓan nan duka ya fi ka. Don asali mai ba da kuɗi shi ke da daraja, mai karɓa shi ne wanda bai da daraja. To amma babanka, ummanka, da ka ce umma gashi, tana karɓa, ta fi kai da kuɗin duka daraja. Kana ba ta gida, da kai da gidan da ka ba ta duka, ummanka ta fi gidan daraja. Haka kuma ubanka. Na biyu, malami, limamin. Ko me ka tara, da zurin liman da muka zauna, na yi wannan magana a masallaci, na ce malamai sun yi bayanin limantaka har ya kai ma kamar liman ya fi annabi. Sassa limantaka ba ƙaramin abu ba ne. Kar ka yi wasa ka yi maganar banza kan liman, don kamar ka zargi kanka ne, ka rena kanka. Don zaman kan nan, matanka da kake jin dadinta, shi ya bar ta zama halali, in ba ka ba da zina kake yi. Me yasa za ka rena shi? Zaman kan nan, diyankan nan da kake jin daɗi, shi ya ba shi suna. Inda an barka da sunan itace za ka ba diyanka. Ashe bai kamata ka rena shi ba. Zaman kan nan, ran da za ka mutu, family kowa ya gudu, liman za kira. Ya zo ya maka wanka, ya gyara ka, ya yi koma da Allah ma ka yi bayan gari, ku yafe mini. Bayan wadanga bayan gari da kai ka kare shi, Ubangijin Allah madaukacin sarki ya canza yanayinka, ya bar liman ya zo wance maka, ya rufa maka asiri, aka je da ka aka bisa, ya sai kan kabarinka. Abokannanka masu kuɗi ba su je kabari ba, inda suka zo kuma suna can suna fira ko suna mashe phone, liman na sai kan kabarinka har aka bisa aka kare, ya yi maka addu'a, ya nemi aka yi addu'a. Me yasa za ka rena shi? Yaya za ka yi haka ma kai ka kare lafiya wurin Allah? Bai yanzu haka zai zo ka ne ba mu sallah. Kun san ma'anar shi? Bi ma'ana ya zama mana pilot, mai tura jirgi. Shi jirgin shi ba Makka za shi da ka ba, ba Amerika za shi da ka ba, zai tuma da mu daga Kpandai ya kai mu sama na bakwai wurin Allah. Shin wannan ya kamata ka rena shi? Yanzu haka shi kadai sani na Allah bai ci abinci ba, kai ka ci abinci har ka yi gyasha, aljifunka left and right kuma ya cika da kuɗi, gonanka abinci bai gane ka. In ka kare kuma ka ce mutumin banza, wallahi shi Allah ya kama ka. Shi yasa limamai kuma ku sa hankali, kwadayi da dama ke bar ake rena aikin. Yassir li amri. Ka ce ma Allah, Allah ka sauke mini lamarina. Mai kuɗin da Allah ya bari yayi sauƙi, Allah ya bashi.
Neme shi wurin Allah.
Inna rajulan mimman kana qablakum, mutanen da suka wuce cikin mutanen Basra a kasan Iraq,
tabi'in, Allah ya jarabce shi da rashin arziki, za a yi masa aiki, ga wahalan arziki babu, ga wahalan lafiya babu, ga wahalan kaza babu. Shi ya tashi da ranar saka, ba lokacin sallah ba, kurum bai gaya ma kowa ba, shi shiga masallaci.
Da je nafila bishe daga na ce, Allah, kai ka yi ni kuma ka bani ciwo, bayan jiya ka ban lafiya, yanzu rashin lafiya na na neman kuɗi kaza kuma Allah baka bani ba. To yau na zo in gaya maka ina son wannan kuɗi kuma yanzu ba. Mai kuɗi na yana kwana, wallahi shi mafarki. Jazakallahu khairan, Allah karɓa. Sai ya mafarki Allah ya ce masa, tashi ka je masallaci wuri kaza, in ka je wurin nan wanga kuɗin da aka ba yanzu wanda je ka ba shi. Ya tashi ya tafi, ya shiga iske yana na yana ta addu'a. Ya ce, na malam, kai ne wani? Ya ce, cikin kwana aka kira min sunanka, aka ce in kawo maka kuɗi kaza in zo in baka. Sai ya gode ma Allah, ya ce, Allah, ashe gaskiya kana nan, an kiraye ka kana amsawa. Da ya karɓi kuɗi ya tashi, tashe mai kuɗi ya ce masa, ka ji ni nan, tunda Allah ya ambace ka cikin kwana na na siyasta, kai bawan Allah ne. Duk abin da ya dame ka, ka zo wuri kaza, ni ne wani mai kuɗi wani, na biya ma bukatun ka, don na san Allah na son ka, kuma in so ka Allah ya so. Sai duba mai kuɗi ya yi dariya, ya ce, ai ban kira ka ba, shi yasa in ya dame irin ku ban kiran ku, kuma Allah nan zan kira ya turo wanda ya fi ka. Ka ga yadda da Allah ko? Gaya ma Allah. Mu duka muna nan bayan Allah ne, wani liman bai fi wani ba. A wurin addu'a da Allah ma naka Allah na karɓa ya fi na liman. Gaya ma Allah, Allah kaza ne samin. Amma wani a ce liman yayin addu'a, shi ana kara nama ne cikin miya, amma Allah na son kai da kanka ka gaya masa, don shi ya yi ka, shi ke da ka, gaya masa damuwa. Me ke faruwa? Abin da zai faru, wahlul uqdatan min lisani. Liman ya ko ya ce wahlul uqdatan min lisani, babban abin da ke kan harshe na har ina magana ba ji na da kyau nan, Allah ka fidda shi kaina. To kaga nan ake wani magana na hikima. Malamai suka ce ma kamar maganar da nake yi, ai ayoyi ne da hadisai nake ta karantawa. To ka iya ka karanta, ka karanta har ka zo ka kai wani lokaci, mutane in ba Allah ya so su fahimce ka ba, ka yi magana mai kyau amma ba su fahimtar ka. To shi san ka tashi yin magana, ka ce ma Allah, mutanen gada zan yi musu magana, Allah ka sa su fahimce ni irin fahimtar da ka bani. Kai musu addu'a. Kaka zagi mutum wai ya bace. Ai kai da ka baka bace ba, baka je ka sai ba. Allah ya ga dama ya baka. Muna garin Kpandai musulmai, ai ba garin mu ba ne, Allah ke da shi. Amma ku duba yau mun ce mun buga, sai da su gudu su bar gari. Don arziki muna da shi, wadata muna da shi, jama'a muna da shi, amma tare da shi mai Ubangijin Allah ya sa su sun zama kafirai, mu muka zama musulmai. Aikin Allah ne. In ya ga dama kai maka zama kafiri, shi ne zama musulmi. Ashe kai ka zama musulmi, ka gode ma Allah. In ya so ka roki mai Allah, Allah kuma ya kwato shi kuma ya zama musulmi. To ka zama mutum kenan. In ka gane wuri mai kyau, ka yi ma wanda bai gane wuri mai kyau ba addu'a, to ran da kai ma ka zarce,
shi ma ya yi ma addu'a, Allah ya jawo ka. Har annabi ya mutu sallallahu alaihi wasallam yana ce ma Allah, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik.
Ya kai wanda ke jujjuya zuciya, ka tabbatar da zuciya na bisa kan addini ka. Dazu wurin liman ya yi addu'a masu tsawo.
Akwai addu'a guda biyar ciki Annabi Muhammad
ki ne sallallahu alaihi wasallam.
Na farko ya ce, aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina.
Allah ka gyara mana addininmu. Ka taɓa wannan addu'a? Kai kullum ne gyara ma gonanka, ka zo gona ne, gona aka halice ka, ka zo ka yi. Allah ka gyara mini addini na, ka ta wannan addu'a.
Annabi ya ce yana cikin addu'a guda biyar da ba irin su duniya. Aslih li dini, Allah ka gyara mini addini na, alladhi huwa ismatu amri, shine ƙarfin lamari na. Duniya duka ana kin musulman ga ba komai ba ne, don tsakaninmu da Allah na da kyau.
Sun nemi duk wani hanya su penetrate su ba mu fitina, sun kasa. Ya kai in ka sauka Makka, arna sun shiga wurin ba su iya fita. Ball ma da aka je aka buga daga Qatar, hawa yau Turawa na santi. Zai tashi kwana ya ga yara na sai da tea, ana ba su dabino, abinci, suna mamaki. Kowa ya tayi da kuɗin shi, ba taba zuwa World Cup da kuɗi aka kuma komo da shi sai World Cup Qatar. Kudaden da ake biya na hotel, da aka je hotel kamar an ba su da banza. Bayan shi aka gina gidaje 10,000 houses, wanda bai iya je ya rent hotel ya je kwana ciki free don ya zo duba ball. Shi sa Bature ya gama rikicewa. Musuluncin nan shi ya canye garin su duka. Su suna gudu suna ta musulunta, kai kana kwanda cikin guntun gidanka, ka ce baka addini, sunan ka wayo. Wallahi sunan ka wayo. Je ka ga irin, ku tafi su Alhaji da kuka je Makka, kana ga wani mutum da ka gane shi ka san wanga ya fi ni. Ihrami ne sa fari irin naka, amma nashin nan correct ne, ka san naka ga ojogu ne. Amma yana sai gaban Allah yana kuka yana addu'a. Kai ka fita Kpandai nan, sai ka je ka sai kana selfie. Sunan ka kwanda. Ba ka san abin da ya taimaka ba. Shi ya bar phone shi hotel. Hotel wasu da suka kwana, kun gan shi sawan nan, akwai one night $500. Ya je ya kwana wurin nan 10 days. Kai ka kasa, kuɗin ka ma wani agent aka ba ya gudu da shi. Aka bar ka kana kwana kan tabarma. Sai ka roki Allah ka kama kudinka, ka zama mutum da kirkirin nan, ka je kana shirme, ka gan Kaba, ana ta kuka, an ce maka nan an karɓi addu'a. Makafi ya zauna ya ce, "Allah, tun da na zo duniya ban taba ganin komai ba, amma yau na zo an ce ga Kaba gabana, Allah buɗe ido na ga Kaba." Yana gaya ma Allah, bai kai minti 2 ba shi Allah ya buɗe idonsa. Da ya dubi Kaba ya ce, "To Allah ka bar min shi haka." An bar mai ido ya tafi. Sai kai ka je inda ake karɓar addu'a, ka je kana shirme. Wanda da in ya zo ya kamata ku mai bulala. Don ya cuci dangi. Ya cuci dangi. Kudin nan ba na kai kadai ba ne. Ta haji ne ka yi ma mu duka Kpandai da al'umma addu'a, sai ka je kana shirme. A lokacin da ka kai Safa da Marwa, ka ga kan da mutane ke kuka. In kana tare da su, wallahi kukansu ya sa ka kuka. Kuma Annabi ya ce mana, "La yaliju nar rajulun baka min khashyatillah." Duk wani mutumin da ya kuka sabida Allah bai shiga wuta. Sai mutane na kuka, sai kai kana nan kai da abuyanka ko abokinka kuna ta fira wurin Safa da Marwa. Inda kake tafiya Safa da Marwa nan, wurin da na Hajara ta saya, ta roki Allah, Allah ya ba ta ruwa cikin duwatsu, desert. Allah ya fidda ruwan Zamzam ana sha tun lokacin har ga wannan kiyama. Don da Allah ya yi wannan wurin, kai dan kadan da kake so, wani MP ka, wani president ne, Allah bai yi maka. Shi ne ka ce inda za a faɗi ma Allah, sai ka ce kana wasa. Wannan sunan ka wayo. Shi sa irin wannan kun gane su da sun zo, ya kamata tun daga can ku fara musu kuwa don sun fail. In suka je Arafa kuma haka, fira da shafe-shafen mai mata da kwankware-kwankware an kora, abin da ya je da su ba shi suke yi ba. A lokacin da wasu na kuka ne, akwai wani dattijo da na haɗu da shi a hajji. Muna sauka Madina, ya ce, "Alfa." Na ce, "Na Madina ba maza, Madina ke. Cega ande ko to, cega bebi se maza, wato da doka Muhammad si mede an duniya ma wannan bai ya amfani." Tun da yawan gama magana kuka ke. Ba inda za ka je da shi, in ka kai shi Uhud, kana koro masa, nan aka kashe wani, nan aka kashe wani, sahabi wani, nan ga idon shi ya fita, nan hanjinsa ya fita, nan ya zama gurgu. Baban ga kuka ne kuka.